الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا 4 ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan uku, shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani cikin littafin Sahihu Ibn Kasir a wannan unguwa ta Barakallahu, bayan gidan Mandinawa, a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, wanda muna roƙon Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, Allah ka sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari, Allah ka ba mu ikon bari. Duk abinda aka ambata cikin littafin nan na rahama, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga gare shi. Za mu tashi tafsiru Suratul Ikhlasi. A Suratul Ikhlasi, abinda kalman al-ikhlasu take nufi, wato a masdar ne, tushen kalma ce ta akhlasa yukhlisu al-ikhlasu. Kalman al-ikhlasu tun daga ma'anarta ta Larabci tana da ma'ana guda biyu. Akwai al-ikhlasu da ma'anan keɓance abu, sannan akwai al-ikhlasu da ma'anan tsantsar abin da wani abu wanda ya shiga ya gurɓata shi ba. Allah ta'ala ya faɗa mana cikin Suratu Yusuf lokacin da yake magana akan ƴan uwan Annabi Yusuf cewa falamma asu minhu, Allah sai ya ce khalasu najiya. Lokacin da suka ɗeba tsammani ba za su iya dawowa da ɗan uwan Annabi Yusuf ba, da aka khalasu, sai suka keɓanta suna ganawa. Sannan ya zo cikin Suratun Nahali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min baini farsin wa damin labanan, sai ce khalisan sa'igan lisharibina. Da haka idan an ce mutum yana da ikhlasi, aikin sai zamanto ya keɓanta da Allah shi kaɗai, sannan ya zamanto wani abu bai shige shi ba aikin wanda zai lalata abu, shine al-ikhlasu. Duk mutumin da zai bauta ma Allah, to akwai abu guda biyu da ake buƙata: akwai liman, akwai kuma kaifa. Liman, in zaki aiki, dan wa zaki aiki? Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu shine kaifa, ya zaki aiki. Wa'annan ma'aunan guda biyu, muna da ma'auni na zahiri, idan kin yi aiki shine kaifa. Idan kika zo kika yi sallah, kaifiyar yadda kika yi sallah muna iya gane kin yi ta akan karantawan manzon Allah ko kin saba karantawan manzon Allah. To wannan shine kaifa, ya kike yin ibada. To in kika yi ibada in ba yadda manzon Allah ya koyar kika yi ta ba, ko an je lahira Allah bai buƙata. Sana abu na biyu, sai ya zamanto ibadar kuma dan Allah kika yi ta shi shi kadai, shine al-ikhlasu. To in an samu kin yi aiki dan Allah, sannan sai kin yi aiki akan karantawan manzon Allah, to wannan shine ma'auni guda biyu da ke sa bawa yi aiki Allah ya karɓa. Da haka ƙarshen Suratul Kahfi, abinda Allah madaukakin sarki ya rufe da shi kenan, yace qul inna ma ana basharun mislukum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Da aka Allah ya ce annabi ya faɗa ya ce qul innama ana basharun mislukum, ka ce ni mutum ne misalin ku ta fuskar halitta, yadda kuke ‘ya'yan Annabi Adamu haka nake. Annama ilahukum ilahun wahidu, abun bautar ku abun bauta ne ƙwaya ɗaya tilo, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce faman kana yarju liqa rabbih, duk mutumin da ke son su haɗu da Allah lami lafiya, kada a ɗibi rigima, to falyamal amalan salihan, ya aiki aiki mai kyau. Aiki mai kyau shine wanda ya dace da karantawan manzon Allah. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, shine aikin da aka yi sa da ikhlasi, dan Allah kaɗai aka yi shi, haƙƙin wani bai shiga ba. Haka duk irin aikin da zaki, in ya zamanto kin yi ne dan ki burge mutane kika yi aikin, to riya ta riga ta shiga ciki, aiki ya lalace. Da haka wannan sura sunanta Suratul Ikhlasi. Da haka ma'anan al-ikhlasu shine keɓance Allah da abu shi kaɗai, kada kowa ya shiga ciki, shine ikhlasi. Wannan ikhlasin kuma shine da yawan mutane yanzu yake musu wahala. Yin aiki dan Allah wala yana da mugun wahala, sai mutum ya nemi tawfiki da dace daga wajen Allah. Shi yasa gaɓoɓi guda uku da suke da wahala a gurinmu, kun ga karatu yana da wahala. To akwai abin da yafi karatu wahala, shine aiki da karatu. Mutum yana iya yin karatu, aiki da karatun ya mai wahala. To akwai abin da har yanzu kuma yafi aiki da karatun wahala, shine yin aiki da karatun dan Allah. Haka mutum yana iya karatu, ya aiki da karatun da ya yi, sai an zo gaba ta ƙarshe sai kuma ya zama aikin da ya zamanto ba dan Allah ya aikin ba. To duk aikin da aka yi in dai ba dan Allah aka yi shi ba, to aiki ya riga ya lalace. Kuma shi Allah in an ji lahira bai daga cikin abin da zai kalle shi a matsayin abin da zai karɓa ya biya duk yadda aikin ya lalace, ya kyau, ya yi yawa. Sannan kuma inda a ce mutum yi aiki ba dan Allah ba, in an je kawai za a ce je ka, an ƙyale ka, ba kowane irin sakamako, da ma da sauƙi. Bayan an rusa aikin ba za a karɓa ba, kuma Allah ba zai ƙyale mutum ba sai ya masa ba sakamakon ya yi aiki ba dan Allah. To wannan ita ce wahiya makkiyatu. An Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha matar Annabi Muhammad, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ba'asa rajulan ala sariyatin, ya aiki wani mutum. Sariya ita ce rundunar da annabi zai aika amma bai cikinta. Wa kana yaqra'u li ashabihi, mutumin nan yana karantawa sahabbansa fi salatihim, a sallarsu, fa yaktatimu bi qul huwallahu ahad. Misali sallar asuba raka'a biyu, in ya karanta raka'a farko, idan ya karanta raka'a farko, in ya kai ƙarshe kafin ya yi ruku'u, duk surar da ya karanta sai kuma ya karanta qul huwallahu ahad sai ya ruku'u. A raka'a ta biyu in ya karanta sura kafin ya tafi ruku'u sai ya karanta qul huwallahu ahad. To haka dai a sallar magariba, haka dai a sallar isha'i, a raka'o'in da ake ji. To falamma raja'u, lokacin da suka dawo, zakaru dalika linnabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ba annabi labari, sai suka ce mutumin nan duk in ya karanta sura ta Qur'ani kafin ya shiga ya yi ruku'u sai ya karanta wannan sura ta qul huwallahu.
Faqala, sai manzo Allah ya ce, saluhu, to ku tambaye shi, li ayyi shay'in yasna'u dalika, me yasa yake yin haka? A ce duk lokacin da yana sallah, in ya karanta kowace irin sura, kafin ya tafi ruku'u sai ya karanta qul huwallahu. Fasa'aluhu, sai suka tambaye shi. Faqala, sai shi mutumin ya ce musu, li'annaha sifatur Rahman, saboda ita wannan sura din sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala mai rahama. Wa ana uhibbu an aqra'a biha, ni kuma ina so in dinga karanta ta kowane lokaci. Faqala annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce musu, akhbiruhu, tunda yana yawan karanta suran nan ne dan yana santa, kuma ya fahimci cewa sifa ce ta Allah mai rahama, anna Allah ta'ala yuhibbuhu, ku faɗa masa shi ma Allah yana san shi. Saboda haka yanzu ke ma da zaki lizumta wa kanki cewa duk sallar da kika zo yi, bayan kin karanta Fatiha, kin karanta sura, sanda zaki tafi ruku'u ki sake karanta qul huwallahu, kuma ki ƙudurce kina son suran ne saboda sifa ce ta Allah. Yadda wannan bawan Allah annabi ya bashi labari cewa a sanar da shi Allah yana son shi, to ke ma Allah subhanahu wata'ala zai so ki, Allah kuma ya so mu gaba ɗaya. Da haka wannan shine hadisi na farko, yana cikin Bukhari. Wa an Abi Sa'id al-Khudri anna rajulan sami'a rajulan yaqra'u. Abu Sa'id al-Khudri ya ji wani mutum yana karanta qul huwallahu ahad, yuraddiduha, yana ta maimaita ta. Falamma asbaha, lokacin da gari ya waye, ja'a ila annabi sallallahu alaihi wa sallama fa dhakara lahu, fa dhakara dhalika lahu, sai zo wajen annabi sai ya faɗa masa cewa na ji wani mutum da daddare ya tashi kai qul huwallahu yake karanta, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Wa ka'anna ar-rajula yataqayyaluha, kaman shi mutumin da ya zo wajen manzo Allah yana tambaya, yana ganin qul huwallahu a matsayin ta na wayannan gajejjerun ayoyin, mutum ya tsaya ta karanta ta ita kaɗai duk faɗin Qur'anin nan. Kun gane? So saboda haka ya halatta, shi yasa babu tsanani. Amma kun ga daga alamtar kaifan nan zuwa ƙasa haɗe da Fatiha, akwai fa musulmin fa da bai su iya wannan ba fa. To sai ka rasa to da me za su yi sallah? Eh, Fatiha wannan da kuke ganin ta, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko wanda in aka ce su karanta ta sai sun dijji mata ciwo, sai sun bubbige ta wallahi. Kun fahimta? Sai sun mata kata kata. To a ce saboda Allah mutum, in ma mutum musulunta ya da sauƙi, amma a ce mutum yana musulmi, mamarsa musulma, babansa musulma, a musulunci aka haife shi, a ce daga alamtara kaifan nan zuwa ƙasa wayannan 'yan surorin, ta yadda ya zamanto yana da abin da ko su zai iya yin sallah, amma akwai waɗanda wannan ɗin ya gagare su sai yadda hali. Eh, wadda haka kamar yadda ya sha faruwa, annabi yakan yi ƙiyamun laili gaba ɗaya da aya ɗaya, kamar yadda ya tabbata ya yi ƙiyamun laili da aya in tu'adhibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. To wa ka'anna ar-rajula yataqayyaluha, kaman shi mutumin yana kudurta cewa kai, yana ganin fa cewa tayi kaɗan mutum ya tsaya ya karanta qul huwallahu. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce, wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, innaha la ta'dilu sulusal qur'an. Sai manzo Allah ya ce to wannan surar da yake ta maimaita kana ganin ta kaɗan, wallahi ta ɗauki ɗayan uku, 1/3 na alƙur'ani. To shine nan malamai suka yi ta magana, me ake nufi da ta ɗauki ɗayan uku na alƙur'ani? Shin ana nufin ne idan wani ya sauke ƙur'ani daga bango zuwa bango, ke kika tsaya kawai kika ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kika kai ƙarshe, shikenan za a raba ladan uku, ke kina da ɗaya, shi yana da ragowar, ko me ake nufi? Wa an Abi Sa'id qala, yake cewa manzon Allah ya ce li ashabihi, aya ajizu ahadukum, yanzu ɗayan ku zai gajiya an ya qara'a thuluthal qur'ani fi lailatin, a ce ba zai iya karanta ɗaya bisa ukun alqur'ani ba a dare? Fa shaqqa zalika alaihim, sai wannan ya zamanto ya sa sahabbai cikin takura. Allahul wahidus samad yana nufin wannan sura kenan, thuluthul qur'ani ta yi daidai da ɗaya bisa uku na alqur'ani.
Ruwayar da ta zo daga Abu Huraira, manzo Allah yake cewa uhshudu, a taro jama'a, fa inni sa'aqra'u alaikum sulusal qur'ani. Yau ɗin nan annabi ya ce yanzu zan karanta muku ɗaya bisa ukun alqur'ani. Fa hushida man hushida, aka tara waɗanda za a iya tarawa. Thumma kharaja nabiyullahi, sannan sai manzon Allah ya fito. Fa qara'a qul huwallahu ahad, thumma dakhala, sannan sai ya shiga gida. Fa qala ba'duna li ba'din, sai shashi suka ce qala rasulullahi, sai manzon Allah ya ce fa inni sa'aqra'u alaikum sulusal qur'ani, zan karanta muku ɗaya bisan qur'ani uku. Inni la ara hadha khabaran ja'a min as-sama'i, ina ganin wannan labari ne izo daga sama. Thumma kharaja nabiyullahi fa qala, sannan sai annabin Allah ya fito ya ce inni qultu, na faɗa muku sa'aqra'u alaikum sulusal qur'ani, zan karanta muku ɗaya bisa uku na alqur'ani. Ala, sai annabi ya ce ku saurara da kyau ku ji. Wa innaha, wala wannan surar da kuke ganin ta, la ta'dilu ko ta'dilu sulusal qur'ani, ta kai ɗaya bisa uku na alqur'ani. To a nan gurin malamai sun ce abin da ake nufi ba ana nufin cewa idan wani ya sauke qur'ani ba daga bango zuwa bango, tunda shi ma cikin saukar qur'anin da ba akwai qul huwallahu zai karanta ba. A'a, ba ana nufin cewa sanda duk kika karanta qur'ani ba wani ya sauke qur'ani za a baki ɗaya bisa uku na ladar abin da ya karanta ke da kin karanta qul huwallahu, ba haka ake nufi ba. Da haka cikin maganganun da malamai suke sun ce alƙur'ani dama ya kasu gida uku. Akwai labari, sannan akwai hukunce-hukunce a ciki, sannan akwai abin da ya shafi sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙur'ani ya kasu ya shafi ababe guda nawa? Uku. A riƙe, watakila ba mamaki za mu tambaya. Akwai mai labari a ƙur'ani, akwai hukunce-hukunce, sannan akwai sifa ta Allah wanda yake da alaƙa da haƙƙin Allah da tauhidi da kaza da kaza da kaza. Wannan su ne abu uku da ƙur'ani ya ƙunsa. To in aka kalli ƙul huwallahu, babu maganan wani hukunci, babu maganan wani labari, abinda ta ƙunsa gaba ɗayanta sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ma'anar cewa ta'adilu sulusal qur'ani, ta ɗauki ɗaya bisa ukun alƙur'ani. Wa an Abi Darda anna Rasulullahi, manzo Allah ya ce aya ajizu ahadukum an yaqra'a kulla laylatin kulla yawmin thuluth alqur'ani? Yanzu a cikin ku kullum wani sai ya gajiya ba zai iya karanta ɗaya bisan ukun alƙur'ani ba. Qalu na'am ya Rasulullahi, nahnu ad'afu min dalika wa a'jizu, ai muna da rauni da kuma gajiyawa akan wannan. Qala, sai manzo Allah ya ce fa inna Allah jazza alqur'ana thalathata ajza'i, Allah ya kasa alqur'ani gida uku. To shine muka ce muku akwai labari, ko dai a baku labarin da ya wuce ko a baku labarin abin da zai faru nan gaba. Yanzu labarin alkiyama bai faru ba, amma Allah ya ba da labarin ga abin da zai faru alkiyama. Labarin da ya wuce, ko a baki labarin mutumin banza ko mutumin kirki. Mutumin kirki dan ai irin kirkinsa na banza saboda kada ai irin abin da wanda ba na kirki ba. A haka sai hukunce hukunce, a yi abu kaza a bar abu kaza. Sannan sai abin da ya shafi tauhidi da sifa ta Allah, a bauta masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Fa sai shi qul huwallahu ahad sulusul qur'ani, naka qul huwallahu ahad ita kaɗai ta ɗauki ɗaya bisa ukun alqur'ani. Wa an Mu'adh bin Abdullah bin Habib an abihi qala, yake cewa asabana atashin wa zulmatun, wata rana kishi da duhu mai tsanani ya same mu. Fantazarna Rasulullahi yusalli bina, sai muka jira manzon Allah yana mana sallah. Fa kharaja, bayan manzon Allah dan yi mana sallah sai ya fito. Fa akhadha bi yadi, sai ya kama hannuna. Fa qala, sai ya ce qul, kace. Fa sakata, sai shiru. Qala, sai ya ce qul, kace. Qultu, sai na ce ma aqulu ya Rasulullahi, ka ce kawai in ce, to me zan faɗa? Qala, sai manzon Allah ya ce qul huwallahu ahad wal mu'awwidataini, kace qul huwallahu Da Falaki da Nasi, hina tumsi wa hina tusbihu salasan, sanda ka waye gari da kuma sanda yamma ta yi, so uku. Takfika kulle yawmin marratayn, za ta ishe ka kowane wuni so biyu. Shi yasa za ku ga a duk azkar ɗin da ake na wuni gaba ɗaya, tun da asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, babu azkar ɗin da babu Falaki da Nasi da qul huwallahu a ciki, babu. Wa inna ma kawai da safe bayan asuba uku uku ne, amma da azhar da la'asar ɗaya ne, sai magariba shi ma uku haka, saboda alaƙar su da mutane. Wa an Aisha annan nabiy sallallahu alaihi wasallama kana idza awa, idan annabi itattaru zai kwanta, ila firashihi, zuwa ga shimfiɗarsa, kulla lailatin, kowane dare, jama'a kaffaihi, annabi yakan tara hannuwansa haka, thumma nafasa fihi ma, sannan sai ya tufi a ciki, wa qara'a fihi ma. Kenan a nan gurin sai yayi karatun ne tukunna, sannan sai ya tufa a hannunsa. Zai karanta qul huwallahu ahad wa qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas, thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadihi. Bayan annabi ya tufa haka, sannan sai ya shafa a jikinsa gwargwadon yadda ya samu. Yabda'u bihima ala ra'sihi wajhihi, annabi yakan fara a kansa, sannan sai ya zo ta fuskarsa, wa ma aqbala min jasadihi, da kuma abin da ya rage na jikinsa. Ya fa'alu zalika thalatha marrati. Amfanin wannan, musamman wannan zamanin da Allah ya jarrabi zukatan mutane, za mu ji, za ku gani dalilin saukar ita kanta Falaki da Nasin, wanda wasu malamai za ga suna ta musu na banza da tunani mara kyau. An fahimta yi maganan an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sihiri kusan shine abu na ƙarshe. Wallahi babu wani zamani daga cikin zamunna a yanzu kaga mutane kamar suna da imani, wallahi sai wani dalili ya kama ka gane ba su da imani. Yadda Allah ya faɗa cewa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum, mafi yawancin mutane wallahi ba su imani da Allah ba, mushrikai ne. Kaga mutum za ku zo sahun gaba ku yi sallah da shi, ana azumi da shi, amma wallahi imaninsa da bokaye ya fi imaninsa da malaman sunna. Su suke sa shi yayi, su suke hana shi yayi mai ya bari. Wannan ku dama mata, Allah dai shirye ku. Yawwa, Allah, duk da aka ce an yi wani bakon boka, maza na zuwa, amma wallahi ka je ka gani, za ku ga kwastomomin shi kaso 80 cikin 100 mata ne. Eh, kuma wallahi kaso 70 cikin 100 na masu zuwa matan, za ka samu galibi matsalar kishiya ce take kai su. Eh, wanda haka kuna faɗa kuna cewa wai ciwon ƴa mace na ƴa mace, ƙarya kuke. Duk duniya babu mai cutar mace kamar mace ‘yar uwarta. Tsakaninku da Allah, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yanzu mun sha faɗa ‘yan kwanakin nan, eh, akwai ababen da yake na al'ada ne, Bahaushe ya zo ya cusa su, ya addinantar da su da ƙarfin bala'i. Sannan da aka zo za a yi faɗa da su kuma sai ce da addini ake faɗa. Eh, yanzu irin wannan kayan da na sa al'adar Bahaushe ce. Shi yasa a nan ƙasar hawan da ba musulmi ba ma guje ma kana iya ganin shi da irin wannan kayan. Amma yanzu wani in ka je wani gurin da ka yi karatu, in baka sa irin wannan kayan ba, da zan karyo kwana yau ku gani da likitan da kwat ta zo muku karatu, akwai wacce za ta ce to an yi wani bakon Bayahudi yana nan yana tafsiri. Wallahi an gane. Saboda haka sai abubuwa suka zo suka rikice. Yanzu idan za a yi aure yanzu, tsakanin iyayen yara wacce za su ɗauki yarinyarsa aure da namiji wanda zai aura, tsakaninku da Allah ya fi shan wahala? Eh, ɓangaren iyaye. Amma su waye matsalar? A'a, ku ɗin ku ne matsalar. Yanzu inda za a ce a fito da tsarin da duk wanda ya ga yarinya in yana son ta, idan za a yi aure, abin da ke tsakanin shi da iyayen yarinyar kawai ya zo ya kawo sadaki a ɗaura mata aure. Asali fa a shari'a haka tsarin ya kamata ya zama.
Maganan me za a yi a gidan ta fuskar kayan da za a kai mata da waye da waye, duk ba haƙƙin iyayen ba ne. Haƙƙin wa? Haƙƙin mijin ne. Eh? To yanzu inda za a zo wataƙila a ɗaura ma wata aure a kai ta, idan aka kai ta gidan mijin, ko da mijin haka ya aure ta ba ta da komai, in yana son ta za ku ga ba matsala tsakanin shi da ita. In yana da ƴan uwa maza, yayye ko ƙarne, za ku ga da wuya su shiga sabgarta. Amma wallahi ana rashin sa'a in ta je gidan, idan mijin yana da ƴan uwa mata, to su za su tasa wannan yarinyar gaba. Za a ce nan aka auro ta matsiyaciya, ku je ku ga ɗakinta. Eh? To gorin yau daban da na gobe daban da na jibi daban, an kawo ta ba komai. To wannan ke sa da yawan iyaye da a ɗauki yarsu a je a kai ta wani gida wasu su yi mata gori ta koka, gara di yadda za a yi sai sun fita kunya ta kace kuka. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba? Haka ne. So kenan kun ga ku ne matsalar. Eh? Saboda haka mata ne zaka ga wata tana so ta aurar da ita ta je wani guri ta zauna lafiya lau. Ita kuma an auro ‘yar wata an kawo ƙarƙashinta, ta ƙi barinta ta zauna lafiya. Ko kuke da wannan tsarin? Eh? Saboda haka wata sai ta je zaman aure wani gidan, sai ta kasa zama, sai ta dawo gidansu. In akwai yayanta ko ƙaninta ya aure, sai ta hana matar zama, ita kuma sai ta shiga ta fita tsakanin mamar ta matar, ta ɗauki magana ta je ta kai wa mamar, ta haɗa rikici tsakanin mijin da maman shi, sai a saka shi tsakiya ya rasa yadda zai, nan ɓangaren in ya juya ga matar shi, nan ɓangaren in ya juya ga maman shi. Haka ake. Wanda haka ku ji tsoron Allah, wa'annan abubuwa a nisance su. To kun ga ya fa'alu zalika thalatha marratin, annabi yakan yi haka su uku, da qul huwallahu da falaki da nasi. To idan mun zo za mu ji da izinin Allah daga cikin dalilan da yasa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wa'annan surorin guda uku a jere. Akar makallahu, bismillah, Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah ta'ala ba'da Bismillahir rahmanir rahim ya ce qul, kace musu, huwallahu ahad, Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne makaɗaicin da bashi da na biyu. Mun faɗa a tafsiri mun ci idan an ce wahid akwai sani, akwai salisu, akwai rabi'u, har zuwa ashir. To shi Allah in aka ce wahid nashi a ƙur'ani, wahidun ne wanda babu sani, ɗaya ɗaya ne ƙwallon ƙwal subhanahu wata'ala, ɗayan da bashi da na biyu. Shi yasa nan ya kawo shi ya ce al-ahad, qul huwallahu ahadun, kace Allah shine ƙwallon ƙwalƙwaya ɗayan da Allahu samad, wanda kowa in yana da buƙata shi yake dimfara. Ɗaya daga cikin ma'anonin Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad, bai haihu ba kuma ba haife shi ba. Shi yasa aka shigo da lam, harfu nafyun wa jazmin wa qalbin a wajen malaman nahawu. Da aka asalin fi'ilin walada shine ya haihu, yalidu yana haihuwa. Idan za a fassara shi a sigarsa ta mudari'insa shine lam yalid, Allah baya haihuwa, wa lam yulad, ba a haifarsa, to zai iya ba da muguwar ma'ana. Sai aka shigo da lam, sai ta zamanto sai ta canja ma'anan mudari'i, sai ya koma ma'anarsa siga ce ta madi. Shi yasa a wajen fassara sai a ce lam yalid, Allah bai haihu ba, wa lam yulad, sannan kuma ba wanda ya haife shi, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sannan ba wani wanda za a ce daidai yake da Allah subhanahu wata'ala, babu. Shi yasa ku yadda duk wanda ku ga Allah ya raga mai, Ya raga mai ne saboda kawai kai bawan shi ne. Banda wannan ba wata alaka da Allah yake da shi da wani. Babu. Bai da mata, bai da wa, bai da ƙani, bai da iyaye, ba wanda ya daidai da shi wajen daraja. Duk wanda ke sama, idan aka tsaye da alkiyama, zai zo gaban Allah ya tsaya yana matsayin bawa ne, ba yana matsayin yana da wata alaƙa da Allah subhanahu ainihin wato wata ala ba. Allah ya faɗa a cikin suratu Maryam lokacin da ya gama maganan Annabi Isa. Allah ya ce wa qalu takadar Rahman walada.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Kun ga Allah ya ce wa qalu, sun faɗa, sun ce ittakhadha ar-rahman walada. Allah subhanahu wata'ala ya riƙi da. Wannan maganar da suka yi, Allah sai ya ce me?
لقد جئتم شيئا إدا.
Allah ya ce wallahi laqad ji'tum shay'an idda, sun zo abin da yake babba ne kuma abin da yake abin ki ne, in ji Allah. Sai ya ce me?
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Allah ya ce takadu samawatu, sama takan yi kusa ta tsatsage, duwatsu su wargaje, saboda me? An da aulin
أن دعوا للرحمن ولدا.
Saboda akwai masu da'awar cewa Allah yana da ɗa. To sanda duk aka ce Allah yana da ɗan nan, Allah sai ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu, ƙasa ta tsagi, wa takhirru al-jibalu hadda, duwatsu su faɗo su kakkarye, an da aulin Rahman walada, saboda an yi da'awar cewa Allah yana da ɗa. Allah ya ce wa mami
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani, bai dace ga Allah mai rahama ba, an yattakhidha walada, a ce wai Allah yana da ɗa. Allah ya ce bai dace ba. Sai ya ce me?
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi, duk wanda ke sama da ƙasa, in aka tsaye da alkiyama zai zo gaban Allah ya tsaya yana matsayin bawa ne. Banda wannan Allah bai da wata alaka da kowa. To da in kin ga ya raga miki, to ki sani ya raga miki dan ke bai wasa ce, ba dan kina da wata alaka da shi ba. Baki da kowace irin alaka da shi da ta wuce ki bai washi ce. Yasa ko tunda bayi nasa ne sai yadda yayi. Wasu sai sa in aka jarrabe su sai in ta mamakin maganganun da suke. Wala ni na sha samun maganganu kiga wasu in suka samu kan cikin jaraba su turo mun sako su ce suna ce wasu rasa sanin me suka yi ma Allah ne. Sai yake dora musu kaza, Allah an sun samu sun rasa sanin me suka yi ma Allah ne. Eh? An fahimta ai. Sun rasa sanin me suka yi ma Allah ne. To shine al-Imam Ibn Kasir ya ce ya'ani abin da Allah yake nufi huwa al-wahidul ahad. Allah shine makaɗaici ƙwallin ƙwal, alladhi la nadhira lahu, wanda babu bashi da ainihin wato tsara, wala wazira, bashi da waziri. Waziri shine wanda za a ce wanda zai zo ya karfafe ka, mataimakin ka. Babu. Wala nadi da bashi da kuma kishiya, wala shabiha, ba wanda ya kama da Allah subhanahu wata'ala, wala adila, bashi da adil. Wala yutlaqu hadha al-lafzu, ba a faɗan wannan lafazin ala ahadin akan wani fil isbat wajen tabbatarwa illa ala Allah, sai ga Allah kaɗai, li'annahu al-kamilu, saboda Allah shine cikakke fi jami'i sifatihi, a cikin dukan siffansa, wa af'alihi, da aikin da Allah ke. Da haka yayin da ya zamanto sifar Allah akwai kamala, haka aikinsa. Shi yasa za ku ga duk sunan Allah ya dace da sifarsa da aikinsa. Kuma za ku ga duk aikin da Allah ke yi kai tsaye ba aikin da ɗan adam ke yi ba. Duk yadda zamani zai juya, bai buƙatar sai an yi modernizing ɗin shi, an yi updating ɗin shi. Yadda Allah ya yi kayansa haka ake barin shi. Yanzu jiya mun ba da misali da rana. Yanzu yau tun da Allah ya yi duniya, waye ya san rana shekarar ta nawa? Duniya shekarar ta nawa? Daga wayan ki sanda kika taso, kin taɓa jin ana shela ana sanar da duniya cewa da Allah kowa ya tanadi haske, rana za ta samu matsala, za a shiga duhu, jama'a kowa ya tanadin wuta idan rana ta samu matsala? Kun taɓa gani? Ba ku taɓa gani ba.
Saboda me? Wannan aikin ba ɗan adam ba ne ke gudanar da shi, Allah subhanahu wata'ala shi ke gudanar da shi. Amma ku je ko ƙasashen da suka ci gaba ba a ɗauke wuta, wata rana sai ba an samu matsala, sai dai a ce an taɓa samun yau shekara kaza a ƙasar kenan ba a samu matsalar wuta ba. Amma tun da ɗan adam ne ke gudanar da wa aikin, to yau da gobe wata rana za ku ga dole sai an samu ainihin wato matsala. An fahimta yi? Shi yasa a ƙissar da ɗaya daga cikin annabawan Allah suna tafiya wanda ake ce masa Uzairu, da Allah ya ce aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah sai ba da misali ya ce aukan ladhi marra, kaman wanda ya wuce ala qaryatin ta wajen wani gari. Mutum ne yana tafiya kawai ya zo gari, wa hiya khawiyatun ala urusha, ya ga garin ya rushe, ya zama kofai, ya zama kango. Sai ya tsaya kawai yana mamaki, ya ce qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Yanzu garin nan bayan ya rushe ya zama kango, yana mamaki, kai, Allah ko zai iya raye garin nan ya dawo ya zama birni bayan garin nan ya rushe? Yana faɗar wannan maganan fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi da shekara 100 a wajen. Thumma ba'asahu, sannan sai Allah ya tashe shi. Qala, sai Allah ya ce masa kam labista, tsawon wani lokaci ka zauna a nan wajen? Qala, sai ya ce labistu yawman aw ba'da yawm. Shekara 100 a wajen, amma da aka tashe shi aka ce tsawon wani lokaci kai, sai yana ganin kai, kaman wuni ne ko rabin wuni ba. Qala, sai Allah ya ce masa bal labista mi'ata amin, shekara 100 kai a nan gurin. Amma fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Ka kalli abincinka da abincinka da kai guzuri shekara 100 yadda yake bai lalace ba. Dan Allah kuna ganin akwai wani ɗan adam da zai iya deep freezer da za a sa abinci shekara 100 yadda yake bai canza komai ba? Eh? A ce a ajiye abinci, eh, kuma abincin da dama wanda ya shi na guziri ne, abin da zai kawai ci zai yi, amma yi shekara 100 da abin sha bai lalace ba. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa wanzur ila himarika, ka kalli jakinka, wali naj'alaka ayatan linnasi, da yadda za mu sanya ka ka zama aya ga mutane. Wanzur ila al'idami, ka kalli kasusuwa. Yana dubawa sai ga jaki wanda yake kai ya fatattaki, ya zama siri, kasusuwa ya zama ƙwarangwal. Kaifa nunshizuha, ya zama tayar da shi. Yana nan yana kallo sai ga wannan gabar ta zo ta haɗu da wannan gabar, wannan gabar ta zo ta haɗu da wannan gabar. Thumma naksuha lahama, da ƙashin ya gama haɗuwa, nama da ɓargo da komai ya zo ya haɗu, shine summa naksuha lahama. To falamma tabayyana lahu, lokacin da ya ga wannan ƙiri-ƙiri da idansa, to lokacin ne ya ce qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yace wallahi na tabbatar duk abin da aka ce Allah zai yi, to Allah yana da ikon yi haka. To shi yasa wannan yana daga cikin dalilan cewa in an mutu wallahi dole sai an tashi, dole sai an tashi. To shi yasa za ku ga Duk aikin da Allah yake yi bai buƙatar wai a yi updating ɗin shi, bai buƙata. Ɗan adam ne yanzu in yayi mai waya, nan gaba in an tafi, yanzu wayar farko da aka fara yi, Motorola ɗin nan mai salula wacce take ɗin ɗin nan, inda za a dawo da ita yanzu ba wanda zai riƙe ta a cikin, saboda an ci gaban da waccan an girme ta, ba ta ita ake yi, an wuce ta, saboda ɗan adam ne ke aikin. Saboda haka ɗan adam ne in yi aiki, in aka tafi aka tafi, sai gane kai ya kamata a wuce wannan matakin. Shi yasa gidan da suke su ne latest gidaje shekara 30 da suka wuce, yanzu sun koma tsofaffin gidaje, ba a yin su, an fi ƙarfin su, an wuce su yanzu, saboda aikin ɗan adam. To shi Allah subhanahu wa ta'ala ba haka yake ba. Wa qawluhu tabaraka wa ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allahu samad, Allah shine as-samad. Qala ba'd al-ulama fi ma'anaha, Malam Ibnu Kasir ya ce wasu daga cikin malamai sun faɗa cikin ma'anarsa, sun ce ya'ani alladhi yasmudu ilayhi al-khala'iq, wanda halittu ke dimfara zuwa gare shi, fi hawa'ijihim, wajen buƙatar su, wa masailihim, da kuma yadda kowa shi yake tambaya. An fahimta yi nan da Allah idan kowa yana da buƙata, wa yake da tambaya? Shi yasa ya faɗa ya ce yas'aluhu man fis samawati wal ardi.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Kun ga yas'aluhu man fis samawati, duk wanda ke sama ko yake ƙasa, in ya tashi roƙa, Allah subhanahu wata'ala shi yake roƙa. Da haka sai ya ce kulla yawmin huwa fi sha'an, kowane wuni Allah yana cikin sha'ani. Da haka sha'anin da Allah yake ciki shine kullum mai neman gafara ya nema zai yi, mai neman buƙata ya nema zai yi. Wannan yasa kuka ga Allah ya bambanta da mutane, saboda yana da abin da zai bayar kawai shela'i ya ce wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum, ni ne Ubangijinku, duk wanda yake da wani abu ya nema a gurina nan bashi. Amma saɓanin ɗan adam, in kana so ku zauna lafiya da shi ma ka daina roƙon abin da ke hannun shi, in ba ka bayan za ku rigima da mutane. An fahimta yi. Da haka shi yasa za mu ga cewa a cikin Suratu Ibrahim, Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai da ya faɗi wasu ababe waɗanda za su nuna mana cewa lallai shi kaɗai i cancanta a neme shi da wasu buƙatu. Daga ƙarshe sai ya faɗi cewa duk abin da kuma mutane suka nema, Allah subhanahu wata'ala shi yake ainihin wato yi musu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala min
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الشمس والقمر.
Wa sakhkhara lakum al-fulka.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Kun ga ya ce Allahu, Allah. Kuma abun mamaki, wannan fa shine sunan da yafi kowane suna yawa a Qur'ani, lafzul jalala. Haka sai ya ce alladhi khalaqa as-samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da ƙasai. Halitta ɗan adam da yadda kuke gani, ba har yanzu bincike ya nuna babu wani, da wuya ka samu wanda ya karatu ya san ɗan adam gaba ɗaya. Ku je ku duba likitoci ku gani, wani za ku ga yayi karatun digiri na ɗaya, yayi na biyu, yayi na uku, ya zama profesa, amma duk wannan karatun har kansa furfura rayuwarsa ta ƙare, akan idan ɗan adam ya karatu. Sai ya ce to in dai matsalar ido ce, a tafi wajen likita wani. Haka ne, wani ya yi karatun digiri na ɗaya, na biyu, na uku, ya zama profesa. Idan an zo sai a ce to in matsalar zuciya ce, a tafi wajen wani. Abinda wanan shi ya sani akan zuciya, shi kuma na ido bai sani ba akan zuciyan. Abinda na ido ya sani akan ido, shi kuma likitan zuciya bai sani ba akan wa, akan ido ɗin. Wani zai yi karatu na ɗaya, na biyu, na uku, digiri, ya zama Dakta, ya zama profesa, akan ƙashin ɗan adam ya karatu. Inda za a zo kan matsalar ido ko zuciya, To ba shi da ta cewa waɗanda suke waɗannan karatun. To amma duk da haka Allah ya tabbatar da cewa halitta sama da ƙasa a wajen Allah ya fi girma fiye da halitta ɗan adam. Akwai likitan ido da muka yi magana da shi, ya ce abin da ake ce masa dogon zango da gajeren zango shine full da deep. Allah ya sanya su a idan ɗan adam sun fi miliyan 1. In kina ba mota in ana tafiya da daddare ba tana da haske dogon zango da gajeren zango, to irin wannan hasken da Allah ya sa idan ɗan adam ya fi miliyan 1. An fahimta yi. Sannan Allah ya faɗi cewa wa anzala minas sama'i ma'an, Allah shi yake saukar da ruwa daga sama. Ruwa yana daga cikin ni'ima mafi girman da in aka ɗauke ta za ku ga shi yasa ko roƙon za a fita ake so kowa ranar sai ya fita a ƙasƙance, sai an fita wajen gari, sai an sa kaya a juye, dan a nuna cewa Allah ya riƙe wata rahamar da kuma kuna kallon yadda in Allah ya jarrabi ƙasa da fari da rashin ruwa da take shiga bala'i. Kuna ganin yanki in Allah ya jarrabe shi da rashin ruwa yadda mutane suke tagayyara. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, Allah sai ya fitar da wannan ruwan da ya saukar daga sama arziki saboda ku. Shi yasa za ku ga ko gari ne yake rayuwa kusa da teku akwai ruwa a gurin, da wuya ku ga mutanen gurin suna rayuwa cikin talauci. Ƙasa idan Allah ya sa ruwan sama yana yawan sauka a ƙasar, za ku ga cewa ƙasa ce da wuya ku ga tana fama da talauci. Sannan wa sakhkhara lakumul fulka, Allah ya hore muku manyan jirage litajriya fil bahri bi amrihi, dan ta tafi cikin teku da umarnin Allah. Idan ana wannan magana, wanda ba zuwa yi ba irin su teku Lagos da wasu gurare bai gane maganar da ake, dan kuna iya ganin wani jirgi ya kai girman unguwar nan, tsakaninsa da ruwa yana da nesa, sai dai in ya kawo kaya ƙananan jirage sai su je su ɗauko. Wani jirgi ne mutum yake rayuwa a ciki, duk irin rayuwar da kuka san kuna yi akwai titi a ciki, akwai makaranta, akwai supermarket, akwai filin ƙwallo, akwai waye, kuma a cikin jirgi ne haka yake rayuwarsa, jirgi ne. To kuma haka take tafiya a ciki, mutane suna ta harkokinsu. Sannan Allah sai ya ce wa sakhkhara lakumul anhar. Idan aka saukar da ruwan sama, za ku ga akwai abincin da yake da alaƙa da damuna. Idan damunar ta janye, Allah ya janye ruwan sai ya mayar da shi teku, ƙoramu da kuma ƙasa inda bai da zurfi, sai mutane su sake amfani da shi, dan akwai abincin da yake da alaƙa da rani. Shine wasakhkhara lakum al-anhar. Bayan da ya faɗi wannan sai ce wasakhkhara ash-shamsu.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين. وسخر لكم الليل والنهار.
Sannan wasakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, Allah ya hore muku rana da wata titir suna nan. Sannan wasakhkhara lakum al-laila wan nahar, sannan Allah ya hore mana dare da wuni. Yanzu ɗaya daga cikin amfanin wunin shine yanzu gashi gari ya waye, za a fito a harkoki. In dare yayi, duk inda yafi ko ina taron jama'a da rana, da daddare za ku ga yafi ko ina talaucin mutane, saboda kowa ya zo ya yi harkar sa ya riga ya gama. Da Allah ya faɗi wannan sai ce wa atakum min kulli
وآتاكم من كل ما سألتموه. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Kun ga wa atakum min kulli ma sa'altumu. Bayan duk wayannan abun fa, duk wanda kuma yake neman wani abu a wajen Allah ya daga hannu ya nemi Allah, ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu, duk abin da kuma kuka nema a gurin Allah, Allah kuma sai ya baku. Sai ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku ce za ku ƙirga ni'imar da Allah ya muku, ba za ta kirgu ba. Matsalar kawai Allah sai ya ce innal insana labalumun kaffar. Dan adam yana da ainihin wato zalunci, sannan ga kuma butulci. To zaluncin ne da butulci yasa dan adam ke kasa tsayawa yi abin da ya kamata. To shine Ibnu Kasir yake cewa wa qala ulama wa akharuna, wasu malaman sun ce huwa sayyidu alladhi qad kamula fi su'udadihi, shine shugaban da Wato ya cika wajen shugabancinsa, shine as-samad. Wa sharifu alladhi qad kamula fi sharafihi, da mai darajar da darajarsa ta cika wajen darajarsa. Wal azimu alladhi qad kamula fi azamatihi, da mai girman da girmansa ya cika wajen girmansa. Sai ya ce wal halimu alladhi qad kamula fi hilmihi, mai haƙurin da ya kai cikar kamala wajen haƙurinsa, kuma haƙurin da yake akwai dauriya a ciki. An fahimta yi? Domin banda Allah yana da haƙurin da yake akwai dauriya. Ai mun ba da misali muka ce gwamnati in ta sa doka ta ce katta abu, kuna kallon yadda suke wa mutane. Amma Allah ya sa doka ya ce kan mutane su yi abu su yi, ya ce su bari, kuma kowa ya ƙimi mai ƙi bari. Eh, an fahimta yi? Sai ya ce wal alimu alladhi qad kamula fi ilmihi, da masanan da ya cika a wajen iliminsa. Wal hakimu alladhi qad kamula fi hikmatihi, da mai hikiman da ya cika wajen hikimarsa. Wa huwa alladhi qad kamula fi anwa'i sharafi wa su'udadi, shine mai wato a shine wanda ya cika a cikin nau'in kowane irin daraja da shugabanci. Wa huwa alladhi subhanahu hadhihi sifatuhu la tanbaghi illa lahu, shine wanda tsarki ya tabbata gare shi, ita ce sifar da bata dace ga wani ba in ba shi ba. Laisa lahu kufuwan, ba wanda yake daidai da shi. Wa laysa kamislihi shay'un, ba wanda kuma ya zama misalin sa. Subhanahu alwahidil qahhar, al tsarki ya tabbata ga Allah makaɗaici wanda yafi ƙarfin kowa. Wa qila, wasu malamai suka ce huwa albaqi ba'da khalqihi, ma'anan as-samadu shine wanda zai wanzu bayan dan halittu sun ƙare. Alhayyul qayyum alladhi la zawala lahu, rayayye, rayuwar da ta tsayun da babu gushewa a bayanta, sabanin duk halittu. Da haka rayuwar mu gaba ɗaya in ka kalle ta bai wuce kaman ka annahu ja'ala ma ba'dahu tafsiran lahu, kaman Allah ya sanya abin da zai biyo shine ma'anan tafsiri na as-samadu, shine wa huwa qawluhu lam yalid wa lam yulad, wa huwa tafsirun jayyid. Wannan tafsiri ne mai kyau. Ma'anan as-samadu shine alladhi lam yalid wa lam yulad, wanda bai haihu ba a haife shi ma. Wa qala adadun min al-ulama, adadi daga cikin malamai suka ce as-samadu as-samad shine alladhi la jawfa lahu, wanda ba shi da ciki. To ana nuna mana cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan sai gobe idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Kowa da buƙatunsa na alkhairi a nan Allah ka biya masa. Abinda muke fata na alkhairi duniya da lahira Allah ka haɗa mu da shi, na sharri kuma Allah ka tsare mu daga gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka yi wa shugabanninmu albarka, Allah ka yi riƙo da hannunsu, Allah ka yi musu jagoranci, Allah ka sanya tausayi da jin ƙai da imani cikin zukatansu. Abin da ya lalace Allah ka gyara shi da su. Muna roƙon Allah ta'ala ka zaunar da la tuzigh qulubana ba'da innaka antal wahhab. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.